Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga masu kallon mu. Kamar da kuka sani, wannan filin fili ne wanda muke ƙoƙarin amsa tambayoyinku da kuma duba na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafe da kuke turo mana da shi. A yau ma mun samu ɗimbin tambayoyi da ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari, a inda yau za mu fara da tambayar da muka samu daga bakin Bashir Abba Usaini, inda ya turo mana da ƙorafi kamar haka.
Shi kuwa Bashir Abba Usaini cewa ya salamu alaikum Arewa 24, kullum muna kallon ku. To, ina so ku ringa karanta wasiƙunmu daga nan Nijar. Bashir Abdullahi ma'aikaci ne a gidan rediyo da talabijin na birnin Zandar.
Malam Bashir Abba Usaini, muna godiya da ake kallon yau da kullum, kuma ina son sanar da kai amsar ka mai sauƙin a tambayar ka mai sauƙin amsawa ce, domin kai ma'aikaci ne a gidan rediyo da talabijin. Wasiƙu suna da yawa, ka san jama'a da yawa yadda aikin namu yake, dole sai dai a riƙa yi a hankali ana ɗebowa ana amsawa saboda lokaci. Alhamdulillah da kake jin mu a yau da kullum, kuma ga wasiƙar ka amsa, ka ci gaba da sauraron mu, ka kuma ci gaba da aikowa. In Allah yadda za ka riƙa jin amsar dukkanin tambayoyin da kai a wannan gidan talabijin. Mun gode.
Shi kuwa Sayyid Alhassan cewa ya salamu alaikum, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya taimaka. Ina da wata shawara da nake so na bawa Arewa 24. Muna so a taimaka a ware rana ɗaya a cikin sati a ringa saka wa'azin malamai ko da na awa ɗaya. Ina fatan za a yi amfani da wannan shawara.
Yau Malam Sayyid Alhassan, mun ga saƙonka kuma mun ji shawarwarinka, kuma muna godiya da wannan shawarwari naka. Amma kuma ina so in sanar da kai cewa muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu don ganin mun kawo muku ire-iren waɗannan shirye-shiryen. To don haka ne ma a wannan wata da yake gabatowa, ko in ce da muke cikin shi na watan Ramadan, muka yi ƙoƙarin muka samo Sheikh Aminu Daurawa, inda zai ringa yi mana nasihohi da tarihi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awa ɗaya kullum rana. Don haka sai ku kasance da wannan tasha namu na Arewa 24 don ganin irin shirye-shiryen da za mu kawo muku a gaba. Mun gode da wannan shawara taka, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. Ku ci gaba da turo mana da saƙonninku da shawarwari dai da kuke ganin ya kamata mu yi amfani da shi. Insha Allahu muna ɗaukan shawarwarinku da nasihohinku kuma muna godiya. Kuma in Allah ya yarda za ku ga shirye-shirye, za ku ga canji, kuma za ku ji daɗin wannan tasha na Arewa 24. Mun gode.
Shi kuma Muhammad Hassan Gusi cewa ya assalam Arewa 24, gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku, musamman shirinku na Daɗin Kowa. Amma wasu fina-finan da wanda kuke fassarawa ta hanyar rubutawa a ƙarƙashin talabijin ba ma jin daɗin hakan. Mai zai hana ku ku fassara ta hanyar murya ko kuma kuna saka mana wanda algaita suka fassara? Wassalam.
To, assalamu alaikum Muhammad Hassan Busi, mun ga saƙonka, kuma abin da zan gaya maka shine yana ɗaya daga cikin wato ainihin dalilin da yasa aka kafa wannan gida ta Arewa 24 domin bunƙasa harka wato harshe na Hausa a duk faɗin duniya. Ba don kuma saboda banda Swahili, wato harshe na Hausa shine kusan na biyu wanda babu kamar shi a yawa da kuma waɗanda suke jin harshen Hausa a faɗin duniya gabaki ɗaya. Waɗansu sun yi magana cewar ma yanzu harshen Hausa ma ya danna Swahili. Saboda haka babu dalilin da zai sa mu rinka ɗauko fina-finan wasu ƙasashe muna kawowa kuma muna fassara shi da Hausa domin kawai wai don muna son jama'a su ji. A'a, yana da kyau mu bunƙasa namu kuma mu rinka nuna wa mutane namu yadda za su yi sha'awa su ma. In baka manta ba, akwai wuraren da yawan kallon inda ya sa har suna jin ma Indiyancin. Ba koya musu aka yi ba, ba kuma wani ne ya tsaya ya nuna musu cewa idan aka faɗi kaza ga abin da ake nufi ba, kawai saboda tsabar kallon. To amma mu so muke gaskiya mu bunƙasa harshen mu, mu bunƙasa al'adunmu, mu nuna mu ma muna da kishin namu kuma muna iya tallata shi a duniya yadda kowa zai gani ya so kuma ya sha'awa, wanda ma baya ji ya kalla don ya koya. Ba wai so muke a ci gaba da yaɗa waɗansu harsuna wanda kwata-kwata bai shafi ma Afirka ba gabaki ɗaya. So da fatan wannan ansa da na baka ya gamsar da kai kuma za ka yi amfani da shi insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Shi ko Umar Sanda Isa cewa ya sunana Umar Sanda, ni Bahaushe ne a ƙasar Kamaru. Yanzu ni malami ne a jami'ar Marwa a can ƙasar Kamaru.
Ina son shirin Arewa 24. Ina roƙon ku ku ringa saka mana tarihin Hausawa da na Islama. Allah ya yi muku albarka.
Malam Umar Sanda, kamar yadda ka aiko mana da wannan magana da shawara cewa a dinga sa tarihin Hausawa. Dama ana sa tarihin al'adun Hausawa da kuma wato kamar tarihin Musulunci ɗin da ka faɗa. Tunda akwai zaka ga shirye-shirye kamar da Ulamas da ake sawa da kuma wasu shirye-shiryen ma na addini da yawa. Bayan wannan kuma, in muka koma ɓangaren ta fuska al'ada Hausawa, zaka ga akwai shirye-shirye da yawa. Akwai kwanaki ma'aikatanmu sun je ƙasar Nijar, inda kuma sun ɗauko al'adu da yawa na Nijar. A kwanan nan mun tafi Daura, mun ɗauko al'adun Daura. Kuma a yanzu haka muna shirye-shirye da za mu tafi ko ina ya kama inda da Hausawa suke, har Kamarun ma insha Allahu. Kaɗan ba mu lokaci kaɗan, muna nan tafa, za mu zo ƙasar Kamaru domin mu tattauna da Hausawan Kamaru mu ga yadda za a yi. Wannan tasha ta Arewa 24 dama fatan ta ce a duk inda Hausawa suke a bunƙasa al'adunsu kamar yadda kuke gani yanzu. Mun gode.
Shi ko Alfad Atakin cewa ya gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Mu dai masu kallon ku ne daga nan ƙasar Benin Republic, maƙocin Najeriya. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku ƙwarai da gaske, musamman fim ɗin nan na Hausa da kuke saka mana, amma daga bayan nan kun daina saka fim ɗin Hausa sai dai na Indiya. Hakan bai gamsar da mu ba. Dan Allah ku dawo mana da fim ɗin Hausa, da fatan kun gamsu. Ni ne naku mai suna Salu Muhammad ga birnin Goliko a Jamhuriyar Benin.
To Alfa, tambayar ka gaskiya ta cewa ana nuna fina-finan Indiya sun fi na, kamar ana maimaita su fiye da na Hausa, wannan ba gaskiya ba ne. Muna sa fina-finan Hausa da yawa a lokacin da muke shirye-shiryenmu akan awa 8. So amma yanzu shirye-shiryenmu sun koma awa 24. Don haka muna sa sabon fim ɗin Hausa duk ranar Juma'a, sai mu maimaita shi ranar Asabar. Idan muka maimaita shirinmu ranar Asabar, sai ranar Litinin za mu sake sa wani wasan Hausan. Amma shi wanda muke sawa tsoho ne wanda mun taɓa nuna shi, maybe wani bai gani ba, sai mu sake sa shi ranar Litinin, sai mu maimaita shi ranar Talata. Haka ranar Laraba ma za mu sa sabo mu maimaita shi ranar Alhamis. Kaga ba yanda za a ce muna nuna shirye-shiryenmu na Hausa har na Indiya ya fi namu na Hausa. Sannan shi kuma fim ɗin Indiya da muke nuna, muna nuna shi ne ranar Asabar. Kowace Asabar sabon fim ɗin Indiya muke sawa. Idan muka sa shi ranar Asabar, to ba za mu ƙara maimaita shi ba sai ranar Laraba. Kaga shi so ɗaya muke maimaita shi a cikin sati. Daga ranar da muka fara nuna shi zuwa wani satin so ɗaya muke maimaita shi. Shi ko wasan Hausa muna maimaita shi aƙalla sau huɗu a sati.
Shi ko Mudassir Ado Ɗandolo cewa ya salam, sunana Mudassir Ado. Arewa 24, na ga hotunan yarana a website ɗinku a ɓangaren ku na alawar yara. Shin dama kuna iya saka hoton yaron mutum ba tare da yardarsa ba?
To Malam Mudassir Ado, mun ji daɗin wannan ƙorafi da ka bamu cewa ka ga yaranka akan yanan gizonmu. To mu a nan Arewa 24, in ka lura, ba talabijin kaɗai muke yi ba, muna da Twitter, muna da Facebook, muna da website. Har in kuma mutum ya yadda ya zo muka sa shi akan akwatin talabijin ɗinmu, to duk wani hoto da muka ɗauka mallakinmu ne, abinda ake ce ma copyright. Duk da kaga cewa ɗanka ne aka ɗauke shi hoto a Arewa 24, to bisa ƙa'ida da me zan ce namu ne, kai yanzu baka da ikon ka ɗauki wannan hoton ka je ka yi wani abu da shi. Amma mu muna da ikon mu yi komi da muke so, saboda yadda ita ta sa ka kawo wannan yaro. Sai dai in mun yi wani abun ɓatanci akan wannan hoto da muka ɗauka, shine mutum zai iya kawo wani ƙorafi. Amma duk sanda muka gayyaci mutum ya amsa gayyata ya zo gidan wannan talabijin, to lallai lallai ya ɗebe shakkar zai gan shi a Twitter duk da ta kama, zai iya ganin shi a Facebook duk da ta kama, za mu iya sa shi a website duk da ta kama. Kuma ni sai ga wani abun alfahari ne ma ya kamata ka yi, saboda in yanzu za mu ƙirga 'ya'yan da muka yi wannan alawar yara da su, gaskiya akalla na san mun yi amfani da yara sun fi 1000, amma a ciki aka tsinci naka aka saka, sai ga wani abun alfahari ne da jin daɗi a wajenka.
Kuma kamar yadda na ce maka, wannan hoto ina ga duk yanda za a gan shi bai kai ga in ka gan shi a YouTube ba, saboda ko yanzu ka je YouTube za ka iya maimaita wannan wasa da yaron ka yayi ka kalle shi, kuma duk duniya ma za a gani. Duk wanda ya je YouTube yanzu ya kunno wannan episode ɗin da aka yi wasa da yaron ka zai kalle shi. Don haka da wannan kallon wasan da hoto da aka ɗauka sai ga duk ba su da wani bambanci. Muddin mutum da ya ba da kanshi muka ɗora shi akan kyamara, to mu shi kenan, iyaka abin da za mu yi shi da za mu kare mutuncin mutum, ba za mu sa shi akan abin da bai dace ba.
Shi ko Ibrahim Ismaila Aminu cewa ya gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri ya kuma datar da ku da yin daidai, ya sa sanadiyar samun aljanna ku kenan. Gaba ɗaya masoyinku Ibrahim Ismaila Aminu daga Ibadan.
Malam Ibrahim Ismail Aminu, mun ji daɗin wannan addu'a taka, domin kowane ɗan adam a duniya dacewa yake nema, kuma Allah ka datar da mu kamar yadda kai ma ka faɗa tare da kai da kuma dukkan masu kallon mu. Muna fatan Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. A wannan addu'a taka addu'a ce da kai mana ita a daidai, kuma muna fatan za a ci gaba da mana irin wannan addu'a, don babu wani abu da mutum zai iya cimma a rayuwa ba komai ƙoƙarinsa sai addu'a ta biyo baya. To alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka ba mu mutane irinku da suke yi mana addu'o'i. Akwai su da yawa, musamman ma kai da kake kallon mu tun daga garin Ibadan. Muna so mu riƙa jin motsinku daga can haka, a riƙa sanatar da mu abubuwan da muke ciki da kuma halin da muke ciki, ba sai lallai na daɗi ba kawai. Abu ko na rashin daɗi ne in an ga mun yi shi, to a sanar da mu, saboda hakan ne zai sa za mu ƙara ƙwazo domin ci gaba da burge ku. Allah ya saka maka.
Ita ko Zainab M Babaji cewa ta salam Arewa 24, mai isa mu ba a saka mu a filin daga masu kallon mu, ko akwai wasu mutanen da ake warewa a kai su? Fatan alheri a gare ku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A Malama Zainab M Babaji. Wato abin ne da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Gaskiya jama'o'i wato suna da yawa wanda idan aka ce kowa sai an bashi dama, wato abin sai mu rasa kuma yadda za mu yi. Amma bisa wannan dalili sai ya sa muka yi abin tsari-tsari. Wannan sati za mu je unguwa kaza, wannan wata za mu je gari kaza, wancan wata za mu je gari kaza. To haka muka tsatsara abun. In Allah kuma ya so ya da idan Allah ya da ki kuma za ki fito kuma za ki magana, to insha Allah sai ga wata rana an zo daidai inda kike ba zato ba tsammani kuma an umarce ki ki fito ki yi magana. Saboda haka ina mai baki shawarar cewa ki ci gaba kawai da kasancewa da mu a koda yaushe, kuma muna so mu rinka ji daga ina kuke kuma a wace unguwa kuke, yadda idan muka samu daman zuwa wannan gari ko wannan unguwa za mu ba da sanarwa. Kamar misali, kamar nan da sati ɗaya idan za mu je wuri kaza, sai mu ba da sanarwa a Facebook ɗinmu cewar za mu je wuri kaza. Saboda haka sai ki tanadi duk kalaman da kike so ki yi da irin maganganun da kike so ki yi. In Allah ya kawo mu, in ya so sai ki faɗi duk san ra'ayinki insha Allah. Da fatan za a kasance da Arewa 24. Kuma har kullum muna daɗa amfani da wannan dama dai muna ce muku, idan akwai wani abu a area da kuke na al'adu ne, na shawarwari ne, na waɗansu abubuwa ne na nishaɗantarwa da ilmantarwa, to duk muna maraba. Za ku iya rubuto mana ta Facebook ɗinmu kamar yadda kuka rubuto mana waɗannan a ƙorafe-ƙorafe naku cewar ga kaza da kaza da kaza, mu kuma sai mu duba mu gani insha Allah, kuma sai a yi wani abu a kai.
Masu kallon mu, kun ji irin amsar da Adamu Umar Mujahid ya ba wa Zainab M Babaji akan irin ƙorafinta. Yanzu kuma za mu ga Alhaji Salisu Ibrahim ɗan kaka da shi ma irin nashi bayanan da kuma tambaya da yawa gidan wannan talabijin na Arewa 24. Domin ganin amsar da aka bashi, sai ku biyo mu.
Ni sunana Alhaji Ibrahim Salisu ɗan kaka. Sana'ata shine sai da leda wacce ake zuba irin kayan abinci haka, da kuma sai da zare da ake ɗinki da shi na ainihin leda. An zuba kayan abinci ake ɗinkewa da ainihin zaren. Kafin zuwan Arewa 24 ina kallon tashoshi kamar irin su Al Jazeera, MBC da dai shauransu, da irin su CNN haka. To amma gaskiyan magana, lokacin da Arewa 24 ta zo, ya kasance babu tashar da na fi kallo A gida da yara kamar ta. Hasali ma lokacin da akwai wani shiri da suke na Daɗin Kowa, to lokacin da suka canja tauraron su, gaskiya raina ya ɓaci sosai, hankalina ya tashi, har sai kwanan nan da na yi ƙoƙari aka yi min wannan gyaran, yanzu ina kallon su. Abin da nake so na tambaye ku shine, nakan gan ku dama ko da yaushe, to amma a ina kuke? Ina so na je a ina kuke, saboda ko da biki zai tashi ko wani abun da zan gayyace ku. To amma ga ku kuna cikin Kano, amma ban san a ina kuke ba. Wannan ina so na tambaya na ji, saboda ko da wani abu ya tashi zan nemi inda suke na gabatar da abin da nake so na faɗa, ko shirin siyasa ko wani abun na kasuwa haka ko gayyatar ɗaurin aure, amma ban san a inda kuke ba.
Yawa, Alhaji Ibrahim Salisu Ɗan Kaka, mun samu saƙonka, mun kuma yi farin ciki da wannan saƙon naka. Sannan kuma abin da ka faɗa ka ce ta a ina za a same mu domin aiko saƙonnin da suka shafi bukukuwa da tarurruka. Ina ganin zai fi kyau ka tuntuɓe mu a shafinmu na zumunta na Facebook, wato idan kai lalibe a Arewa 24, kowane irin saƙo za ka iya aiko mana ta nan wajen, kuma insha Allahu za mu karɓa, za kuma mu bibi inda kake.
Yanzu ina kallon Arewa 24 kamar yadda na fi kallon Arewa 24 kamar ba kamar da yadda nake kallon sauran tashoshin. Ne shirye-shiryen da suke yana burge ni saboda sun iya haɗa wannan shiri, kuma shirye-shiryen su suna da daɗi.
Gaskiya ni ba ma tambaya ba, ina so na je ziyara gidan na ga yadda suke gudanar da shirye-shiryensu, yadda suke ɗauka abin ya zo ya dinga nishaɗantar da masu kallo.
Ina kallon Arewa 24 saboda suna yin fina-finai da waƙoƙi da tarihi masu daɗi.
Sunana Hauwa Idris Garkuwa daga Alamin Model School. Yau ranar yara ce ta duniya. Gaskiya ina farin ciki saboda an ware wa yara ranar su suma don su nuna farin cikin su. Gaskiya na fi kallon tashar Arewa 24 saboda shirye-shiryen da suke yi yana ƙayatar da mutane, yana faɗakantarwa da wa'azantarwa da nishaɗantarwa. 99 ya fi nishaɗantar da ni, sannan ina kallon Arewa, ina kallon 99 da Alawar Yara da Daɗin Kowa. Gaskiya suna faɗakantar da ni da nishaɗantar da ni. Da Yatiba. Tatsuniyar da suka yi shine na wanda suka yi na Ruwan Bagaja, da kuma na wanda suke waƙar cewa, wanda suke waƙar, wanda suke ta kauce kauce ba da ke nake ba, Ladi nake nema in kakkarya ta in sha na fi gaskiya. Tambayar da zan musu shine a gidan cikin gidan Arewa 24 suke yin shirin ko kuma a gidan zoo suke yi?
Shi shirin nan na Alawar Yara, wato ana yin shi ne a wuri-wuri. Mukan yi shi a Fun City, mukan yi shi a gidan zoo, mukan yi shi a wayansu gurare. Domin me? A ɗebi yaran, a buɗe musu ido, a wayar da kansu domin jin daɗinsu. Wani yaron bai taɓa ganin zaki ba, sai da muka ɗauke shi muka kai shi gidan zoo, ga shi ga zaki. Ai don jin daɗin yara ne. Kuma mun gode da wayannan ƙorafe-ƙorafe, tambayoyi da kuke turo mana su.
To masu kallon mu, da wannan tambayar da muka samu daga bakin Hanifa Muhammad Salis muka zo ƙarshen tambayoyinmu na wannan mako. Amma yanzu zan ɗauke ku in kai ku shashinmu na gaba, a inda za ku ga yadda ma'aikatanmu suke aiki tukuru ka'in da na'in domin ganin hotuna da murya sun zo ga akwatunan ku kamar a gaban ku ake yi. Domin ganin su a waɗannan, ku biyo ni.
Hausa drama, Rayuwar Jami'a. This drama is trying to portray the university life, and I assure you it is going to be very, very impressive because this is the first of its type.
DJ.
Za su yi amfani da mic
DJ. DJ.
Za su yi amfani da mic.
DJ.
Gaskiya akwai damuwa.
Na samu admission a jami'a Umaira, amma ni ina abu. Kuma kowa a gidan ba nasu ba.
To da shi.
Ziza, me ma ba zan yi ba, komai ma ai me ma bai same ni ba. Kawai kawai yi magana ya kwana biyu.
Sunana Matalo Donan, ni ne mai shiryawa ko mai bada umarni a ɓangaren ko kuma a team ɗin matasa, wato youth team kenan na Arewa 24. Abin da ya kawo mu nan dai, mun zo ne mu producing, ko kuma zan ce mun zo shirin program ne na matasa a 360. Ɗalibai ne na Northwest University wanda suke a me zan ce ɓangaren koyo ko su ne suka tura mana letter of invitation mu zo mu halarci week ɗinsu. Taro ne na matasa na 'yan makaranta wanda suka shirya. To matsalolin suna da yawa, amma ana ƙoƙari ana kuma shawo kansu. To yanda ka faɗa, akwai rana, gaskiya yakan affecting hoto, kyan hoto. Dan in rana ya buɗe sosai, in baka samu position mai kyau ba na hoto, ba za ka samu hoton da kake so ba. Sai ga ka ɗauko hoto ko ya ƙone ko kuma bai fito mai kyau ba. Sannan kuma da muka zo, kafin mu shigo mun samu ɗan matsala kaɗan da su security Northwest University ɗin. Dan students ɗin da suka inviting ɗinmu, amma ba su gaya musu cewa za mu zo ba. Kafin su wanda suka gayyato mu suka zo, suka gaya musu cewa gashi an rubuta letter, amma letter bai iso wajensu ba. Sannan akwai matsala kuma da soundmen za su iya samu ta wajen ɓangaren ɗaukan sauti da murya, saboda yanayin wajen. Yanda kuke gani a bayana, akwai mutane da yawa, akwai activities daban-daban, so yana affecting sound. Matsalolin da ake samu kenan, amma ganin cewa muna aiki da ƙwararru ne, su cameraman ɗin da soundman ɗin sukan ƙoƙarta saboda a samu cewa an samo hoto mai kyau, sannan kuma da sound dai mai kyau.
Masu kallon mu, duka-duka anan muka zo ƙarshen shirinmu na wannan mako, a inda kuka ji irin amsoshin da jami'an mu suka baku, sa'an nan muka yi duba na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafe da kuka turo mana da shi. Da fatan za a ci gaba da turo mana wasu sababbin tambayoyi da shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe ta shafinmu na zumunta, wanda za a iya samu a www.arewa24.com/facebook. Ne naku Mahmud Usman da ke cewa mu kasance a wani satin.